Da bazawara? Wata taimun waya daga wajen Adamawa nan, ta ce wai ƙawarta ta ci amanarta. Na ce, mai taimaki? Malam, zuwa ta ban shawara, muna rigima da mijina, na nemi shawararta, ta ziga ni, na ci mutuncinsa, ya sake ni. Bayan wata guda sai na ji an ɗaura musu aure da ita. Na ce ba amanar ki ta ci ba, hankali ta koya miki. In ban da mahaukaciya, ya kina da aure zaki shawara da budurwa ko da bazawara?
Da aka yi, akwai wani da yake tambaya cewa mutum ne yana da mata biyu, sai ɗaya ta tafi anguwa, shikenan sai amfani da cewa tunda wannan ta tafi anguwa, sai ainihin wato ya sadu da waccan wadda ita kuma ba ranar girkinta ba ne. Abin da nake fahimta a tambayar shine, ita wadda ainihin ta tafi anguwa ita ce take da girki kuma bata fita girkinta ba, amma kuma da ya gabata nan sai ya sadu da waccan. Shin ko haka daidai ne? Haka daidai ne, babu laifi akan haka insha Allah. Domin na farko dai matar shi ce, to tunda matar shi ce Allah bai haramta mishi ba. Na biyu kuma, ai in ma ana maganar girkin wance ce, to ai ba ta nan. An fahimta jama'a? To ƙarshen tika tika tik, annabi ya yi haka sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama, wanda shine yake nuna mana halaccin abin ba tare da wata tantama ba. Iyaka an tadda'i al-khususiyya, karka sai ka sai to annabi ne a cewa ma aka kai koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. An fahimta? Hafsa ta tafi anguwa, mata annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kira Mariya ya kwanta da ita akan gadan Hafsa. Ba haramun bane. Inna ma guntsugulu irin na mata shine wani lokacin zai tayar maka da hankali. Shine kawai Hafsa ta dawo ta fahimci abin da ya faru, sai ta ɓata rai, ta fushi, ta abubuwa. Sai manzan Allah dan ya ɗan huce mata zuciya sai ce to ba komai, ki haƙuri, daga yau haka ba za ta sake faruwa ba, don ita wannan baiwa ma na haramta wa kaina. Sai Hafsa ta taho kuma ana murna za a yi wa manzan Allah abubuwa. Aka zo, Aisha e fito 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 fito, aka tafa to aka tafa, sai ga aya ta zo.